Gaba da gumurzun da ake tsakanin ƙasar Yemen da kuma ƙasar US, babban sojin ta mayaƙin, wato Brigadier General Yahya Saree, ya maganta cewa su ne suke kai harin da ake ɗauki ba daɗi a cikin tekun Red Sea a ƙasar Amurka, inda suka illata jiragenta, sannan kuma suka ƙona dukkanin abubuwan da ta mallaka a wannan jirgin, inda yake ƙara da cewa su sun shirya kuma da yaƙi akan dukkanin wani hari da za a kawo musu, da yin amfani da dukkanin sojojinsu na ruwa, na cikin ƙasa da kuma na sama, na duk wani hali da za su kawo sun ga sun yi domin su ga sun kawo ƙarshen wannan faɗa da ake tunzura su da yarda da kuma ƙarfin Ubangiji. Mayaƙan Houthis kenan sun ƙara ɗaura ɗamara wurin yaƙi domin sun fuskanci Amerika ta jiragen ruwansu da suke da shi da kuma amfani da jirage na sama mai saukan ungulu. Sai dai kuma kash, bayan hare-haren da suka kai wa ƙasar Amerika da jirgin da yake a saman Red Sea, Amerika ita ma ta mai da martani, ta jefa musu makamanta ita ma mai linzami, inda ta yi sanadiyyar rayuka sannan kuma ta jawo musu ɓanna a ɓangaren ƙasarsu daban-daban. Biyo bayan gargaɗi da ta yi wa ƙasar Yemen cewa ta tsagaita wuta, idan ba haka ba idan ta fara yaƙi da ita za ta yi mata ƙarin kisan ƙare dangi, ko a ce kamun diren mikiya. A halin da ake ciki dai yanzu, ita ma ƙasar Amerika ta ɗaura ɗamara, ta kuma shirya sojojinta tsaf na sama da na ƙasa, sun shiga cikin ƙasar Yemen suna fita yaƙi da mayaƙan Houthis, inda ake ta gwabzawa ɗauki ba daɗi kamar yadda wakilinta mai magana da yawun mayaƙanta ya sanar, inda suke ta ƙara aika sojojinsu na ƙasa su ma da na sama domin su shiga ƙasar Yemen su yaƙi waɗannan sojoji na Houthis da suke ta kai hari suna ɓata ɓanna. To, taƙaitaccen labaranmu kenan daga ƙasar waje. Yanzu za mu kawo muku labaran cikin gida, inda za ku ji yanayin abin da ya faru da mutanen garin Jos Plateau a ƙaramar hukumar Mangu.
An waye gari tun daga daren jiya a bisa rikici da ya ƙara ɓarkewa a jihar Plateau a garin Mangu, inda rikicin ya ɓarke ne tsakanin Musulmai da kuma wasu ƙabila da ke a cikin garin. Wannan rikici dai ya samo asali ne tun lokacin baya, ba wai baƙon abu ba ne, an saba wannan rikici tsakanin Musulmai da kuma wata ƙabila ta daban. Sai dai kamar yadda labari yake zuwa mana, wannan rikici ya munana, inda an yi ta'addanci sosai akan al'umman Musulmai, inda aka ƙona gidaje, aka ƙona musu wuraren bauta, masallatai kenan, da kuma gidajen inda ba su ci ba ba su gani ba. A wannan hari dai wasu mayaƙa ne wanda suke samu ɗaurin gindi daga gwamnati bayan an ƙaddamar da curfew a garin Mangu akan ɗan tashin hankali da ya faru. Daga baya suka biyo dare suka fara kisan Musulmai ba ji ba gani, suna ƙona musu masallatai da kuma dukiyoyinsu. A zantawa da muka samu daga labarai mabambanta ya nuna cewa wannan ta'addanci an yi shi ne zuwa ga Musulmai da kuma Musulunci. Kamar yadda muka samu zantawa daga wani wakili da ke a wannan ɓangare, ya tabbatar mana da cewa wannan hari ne da waɗanda suka kai su maharan kenan sun samu ɗaurin gindi ne daga gwamnatin Plateau. Waɗannan mahara mayaƙa wanda aka yi ma laƙabi da Operation Rainbow sun samu ɗaurin gindi ne bayan an ƙaddamar da dokar ta ɓaci na awa 24 a kan rikicin da ya fara tashi tsakanin Musulmai da kuma ƙabilolin da suke a wannan yanki, inda suka farma Musulmai da ke wannan gari na Mangu, suka fara kashe su, sannan suna ƙona masallatai, sannan kuma suna sa ma makarantu wuta da kuma gidajen Musulmai wanda yanzu ma ba a san adadinsu ba. Sai dai kuma a labarin da aka zanta da shi gwamnan wannan jiha ta Plateau, a gaskiya bai faɗi asalin adadin kuma gaskiyan labarin da ya auku ba, domin wannan abu ne wanda ya kamata a ce gwamnatin nan ta Muslim to Muslim ticket da take ikirari ta zo ta saka baki domin a tabbatar da an nemo ma Musulmai haƙƙinsu a wannan yanki na Mangu, domin hakan na iya jawo ƙara ɓallewan hitina da kuma ɓarkewar rikici a sassan ƙasa na daban-daban, domin wannan rashin adalci ne kuma harka ne na ta'addanci ga Musulunci. Labaran da muka samu daga bakin wani wanda yake a wannan yanki za mu sa muku yanzu ku ji domin ku yi ta'aliki akan wannan fitina da ta tashi, ganin cewa an yi ta ne domin a cutar sannan kuma a zaluntar da Musulman da ke a wannan yanki ba gaira ba dalili.
Billahi minash shaitanir rajim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. A game da abubuwan da suke faruwa yanzun nan presently a nan cikin garin Mangu, wanda Operation Rainbow suke ta shiga suna ƙoƙƙona ma mutanenmu gidaje, ana ƙona masallatayya, ana ƙona makarantu, yanzun nan haka ana kai. Wanda na farko akwai sakacin gwamnati a ciki, sannan abin akwai lauje a cikin naɗi. Saboda haka muna kiran gaggawa ga gwamnatin tarayya da ta yi ƙoƙari ta shiga cikin wannan lamari. Idan ba ta shiga cikin wannan lamari ba, ba a san inda zai tsaya ba. Saboda haka wannan abu a yi ƙoƙari a yi tackling ɗin shi tun wato bai yi tsanani ba. Wanda yanzu akwai wani anguwa da ake kira Hayi a garin Mangu, ana nan ana ta ƙoƙƙona shi yanzu yanzun nan. Saboda haka gwamnati, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, Allah zai tambaye ku akan kiwon da aka ba ku na wa'innan al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki, kai ne Al'azizu, buwaye gagara misali, ka kawo mana zaman lafiya, ka ɗaukaka addinin Musulunci da Musulmai, ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
An rasa ya za a tafi nan zuwa nasara.
To, ga Mangu Local Government Chairman ma ya zo yana nunnuna ma Operation Rainbow iya anguwan Hausawa, iya da gidajen Kiristoci. Ga nan wancan gidan wani Bahaushe ne wanda Operation Rainbow suka sa aka ƙona. Ga hayaƙi yana tashi. Ga Operation Rainbow sun zazzagaye kar a zo a kashe. Wancan shine local government chairman, gashi nan yana matsawa ya kule. To ga su nan sun zo sun tsatsaya, ba hali mu je mu kashe. Ana ta ƙoƙƙona gidaje.
Takaitaccen labarin da muka kawo muku kenan a nan gida Najeriya a wannan tasha namu mai albarka ta Islam and Muslim TV. Idan wannan shine karo na farko da ka fara ziyartar channel ɗinmu, ku yi mana subscribe, ku danna mana like.
Comment da share. Islam and Muslim TV, tashar kuma.